Assalamu alaikum. Ni ne Fatima Mai Zogale, yarinyar Aisha a Yahuza Suya. Wannan shine dalilin da yasa na fito na yi magana. Na ji uwar gidana Aisha ta fito tana magana, na mata sharri, bata kore ni ba, bata kore ni ba. Wannan shine karo na biyu da muka samu matsala da Aisha. A cikin azumi mun samu matsala da Aisha, wani ya bani zannuwa guda biyu. Ta ce in bata guda ɗaya, ban bata ba. Ya ce in ɗinka ɗayan ba mahaifiyana ɗaya. To ban bata zani ba. Shi ne da ya sa dalilin da muka ƙara samun matsala da ita, ta sallame ni a cikin azumi. Bayan azumi da ya wuce ba kasuwa. Fatima ki dawo, ba kasuwa, kasuwa ya yi ƙasa. Sai na ce mata to shikenan zan dawo, sai na dawo. Bayan na dawo da sati 2 ne Allah ya haɗa ni da mawaƙin nan Rarara Mai Waƙa. Dama na daɗe ina neman inda zan ga Rarara Mai Waƙa, ban gansa ba. Sai ranar Allah ya haɗa ni da shi, ya sai zogale na, na bashi cewa ni ne Fatima, in na daɗe ina neman ka, ina so inda zan Allah zai sada ni da fuskar ka in ganka, dan ina bibiyan waƙoƙin Rarara Mai Waƙa. Ya ce shi ne Rarara Mai Waƙa. A haka sakamakon haka ne na fito da zogale, zuwa kwana 2 sai na ji waƙa Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale. Na godiya, ina murna, dan ban da waya ma a lokacin, ƙaramin waya ne ke hannuna. Wani ya kunna min, na ji ina godiya. Sai gashi a bayan an jima an zo za a yi foto na a wurin zogale, za a je a ɗora Fatima Mai Zogale. To shi ne sakamakon da bayan na tashi a kasuwa, Aisha ta tambaye ni, "Fatima, mun ga waƙoƙi na yawo, Fatima Mai Zogale, Fatima Mai Zogale, ke ne da wurin zogale ko ni?" Na ce, "Anti na, ki yi haƙuri, da ni da ke wannan abu duk ya zama ci gabanmu, saboda an ɗaga darajar zogale yau. A yau ma alhamdulillahi mun gode, mun samu kasuwan zogale. Waye umarce ni da na yi haka?" Na ce wallahi ban san za a yi haka ba a wurin zogale, amma mun gode saboda wannan ci gabanmu ne da ni da ke, dan darajar zogale ya tashi wallahi. Sai ta ce mun to ni yanzu kin yi saɓa da ki da kira ni a waya mana. Na ce na yi kuskure, ki yi haƙuri tun da ban kira ki a waya ba na sami miki da haka. Sai ta yi fushi, ba ta yi mun magana ba, ta wuce gida ta ban mu a shago. Bayan safiya ya waye ne ta zo da safe, ta ce, "Fatima, na sallame ki a wurin aiki, ki yi haƙuri ki je gida." Na ce dan Allah ki yi haƙuri ki bani a wurin aikin nan. Sai na fara kuka. A lokacin nan ta ce ita ko me zan yi in yi haƙuri, ta fa sallame ni kenan a wurin zogalanta, kar ta ƙara gani na a wurin zogalanta. Tunda mai an mun waƙa ba a sa sunanta ba, ita ne mai zogale, ni yarinyan aiki ne. Dalilin da na fito yanzu ni ma ina wannan zance, na ji tana fitowa ta ce wai ƙarya nike mata, bata kore ni ba, bata kore ni ba. To ita ta kore ni, wannan ba gaskiya ba ne. Ita ta kore ni a wurin zogalanta. To yanzu don haka maganan aure kuma zan yi in lokaci yayi, an ɗaga. Na bayan sanar da ita cewa maganan aure an ɗaga. Ta ce duk da an ɗaga maganan aure ta sallame ni a wurin zogalanta. Da ni da ita ba shari daga ciki, sai fatan alkhairi. Allah shi ɗaukaka ta, ni ma Allah ya kawo min hanyar da Allah zai ɗaukaka ni. Na gode, Allah saka da alkhairi, Allah ya buɗa cin abincinta mafi sauƙi.
Alhamdulillah, godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala a bisa nasarorin da muke samu wajen warkar da cutar HIV. Sunana Sharif Kolomi, shugaban cibiyar bada magani ta Nurul Shabab, wanda muka kore wajen bada sahihin magani cutar HIV. Ina masu fama da cutar HIV wanda ko shekara nawa yayi a jikin mutum, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin wata 1 da yardan Allah. Nurul Shabab bata saya iya ba da maganin cutar HIV ba, muna ba da maganin aikata istimnayi, biya wa kai buƙata, wasa da al'aura, wanda hakan yana haifar da kankancewar gaba tare da lalata ruwan mani ya hana haifuwa, rashin ƙarfi, saurin inzali da yawan kasala, yawan mantuwa da ciwon jijiyoyi. Ina masu fama da cutar sikila, yaro ko babba, muna ba da maganinsa kuma ana samun waraka cikin ikon Allah. Matsalar ciwon koda, hawan jini, hepatitis A da B da C, duk muna ba da maganinsu. Muna ba da maganin sanyi, infection, gonorrhea, kaikayin gaba da kankancewar gaba da fitar farin ruwa a gaba, ciwon mara na mata da rashin haihuwa. Matsalar jinnu, sammu, sihir, duk muna warware su da yardan Allah. Cibiyar Nurul Shabab bata siya iya nan ba, muna tura saƙon maganinmu duk inda kuke a faɗin duniya. Za ku iya samun mu a babbar ofishinmu da ke nan jihar Maiduguri, Borno State, Mafoni Tailoring Plaza, opposite gidan Mamman ya zo kusa da transformer, saman beni, shago mai nomba S63.
Sannan muna da reshi a jihar Kano, titin Zuro, cikin Royal Plaza, kusa da gidan MTN. Hawa na farko, shago mai nomba B26. Za ku iya tuntubar mu ta waɗannan nombobinmu ko kuma za ku iya yi mana magana ta layin WhatsApp kai tsaye. Cibiyar Nurul Shabab ɗaya take tamkar ta dubu. Cibiyar Nurul Shabab tana marhaba da ku sai.